Bayan an halakar da mutanen Annabi Lut, a ɗayan ɓangare ƙasar Sham, Annabi Ibrahim da Sara suna nan suna jira haihuwa ko? Haihuwar ɗa wanda ake kira Ishaq, wanda kuma an faɗa musu Ishaq ɗin nan zai girma ya samu musu jika mai suna Yaƙub. Yaƙub kuma shi ake kira mi? Shi ake kira Isra'il. To a can garin Maka kuma Hajaru tana can tare da ɗanta Ismail. Mala'ika Jibril ya tuna mata rijiyar Zamzam, tana ɗiban ruwan na Zamzam tana sha kuma tana rayuwa. Kuma abin mamaki, dabino ya ƙare wanda Annabi Ibrahim ya kawo mata, wanda ya bata, amma kuma ruwan Zamzam take sha tana rayuwa, har tana samun ruwan nonon da ta shayar da ɗanta. Don haka wasu malamai suka ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki falya abudu rabba hazal bait.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Malamai suka ce faɗar Allah Maɗaukakin sarki falya abudu rabba hazal bait, don haka mutanen Makka su yi tsaye su dage wajen bauta ma Ubangijin wannan ɗakin. Wani ɗaki ne? Shine ɗakin Ka'aba ko? Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa. Suka ce shine wanda ya ba su ruwan Zamzam. Allazi a'tahum ma'a Zamzama, wanda ya ba su waɗannan ruwan na Zamzam, waɗanda abinci ne ga yunwa. Ibn al-Qayyim ya ba mu labarin malamin da ke shan ruwan Zamzam kwana 30 ko yana ɗawafi, kuma ya fi kowa ƙarfi wajen ɗawafi, amma ruwan Zamzam kurum yake sha, bai ci abinci. Ya ce na tambayi malamin da ya ce ai to kwana ma 40 yake yi bai ci abinci ba, ruwan Zamzam kurum yake sha, amma kuma ƙiba yake yi. Ko mun karanta hadisi, mun ta karanta shi, mun ta maimaita shi, hadisi Abu Zarrin al-Ghifari, wanda a farkon musulunci neman shi ake yin ruwa jallo a kama a kashe. Ya shige cikin ƙyallen Kaba ya ɓoye. Don haka in mutane suka watse ya ga ba mutane, sai ya lallaɓo ga rijiyar Zamzam ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha. In ya ga alamun mutane sun dawo kuma sai ya sulale ya koma can ga ɗakin Ka'aba. Haka yi sai da ya yi wata yana aikata haka. Ya ce wata rana sai gashi ya fito yana dubawa, sai ya ga yayi hatta ya yayi, ga fata cike shi ta kwanta, saboda ya yi ƙiba, ya yi ƙiba, gashi ya kwanta 30 ba abin da yake sha face ruwan Zamzam, amma kuma ya yi ƙiba har gashi ya yi teɓa. To ruwan Zamzam abinci ne ga duk wanda ya sha su domin su zama mishi abinci. Vitamins ne, proteins ne, carbohydrates ne, lipids ne, duk wani sanadari na abinci da jikinka ke buƙata Allah ya sa shi ciki. Idan ka sha su don wannan niyyar, Allah zai baka. Shine ma'u Zamzama lima shuribala, banda kasancewa su ta'amu ta'amin wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da mutanen Makka daga tsoro ko. To Ummu Ismail wato Hajar ta rayu garin Makka babu abin da take shafa ce ruwan Zamzam. Fakanat kazalika, kamar da yake cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3364, haka ta ci gaba da rayuwa hatta marat bihim rufqatun min Jurhum, har sai da wata jama'a ta Jurhum, wata ƙabila ce a ƙasar Yemen, wasu Larabawa ne daga cikin Larabawa na asali a ƙasar Yemen. Mun san tsakanin Yemen da Saudi Arabia ba wata tafiya mai yawa ko?
Daga Yemen ba za ka shiga wata kowace ƙasa ba sai ka yi cikin Saudi Arabia. Kuma suna da boda mai wadda ta wuce bodar da ke tsakanin Najeriya da Niger, ta fi ta faɗi. Boda ce mai matuƙar faɗi tsakanin Saudiya da ƙasar Yemen. To mutanen Yemen sun tuɗaɗo saboda wata ambaliya wadda suka samu suka tarwatse. Allah ya ba su ni'ima, ba su yi amfani da ni'imar ba, sai Allah ya tarwatsar da su. Aka samu wani dam ya fashe, suka samu ambaliya. To sun baro ƙasar sun watsu cikin uwa duniya, sai ga ɓangaren su daga cikin ƙabilolin da suke zaune cikin ƙasar Yemen, ƙabilar da ake kira Jurhum, wasu daga cikinsu sun zo, sai suka sauka a ainihin rafi a gangare na garin Makka, domin garin Makka hawa ne da gangara ko? To inda yake gangara na garin Makka nan suka sauka, suka zauna nan da 'yan guzurin ruwan da suka yi har ruwan suka ƙare, suka shiga damuwa ba ruwa. Can zuwa ajima sai suka hango tsuntsaye haka suna zagaye. Nan take masu ilimi daga cikinsu suka ce babu shakka waɗancan tsuntsayen inda suke zagayen nan akwai ruwa, domin tsuntsaye ba sa zama inda babu ruwa. Da haka suka tura 'yan aiki lokaci su je su dibo musu. 'Yan aiken suka taka suka je suka dubo, suna dubowa suka ga ruwa, har ma suka yi guzurin ruwan suka taho da su. Waɗannan mutanen suka yi farin ciki matuƙa, da haka suka ruga suka je inda ruwa. Suna isa inda ruwan sai suka ga mace tsaye. Lafiya? Ta ce to ruwa fa nawa ne, zan ba ku mafaka ku zauna tare da ni, amma da ƙa'idar cewa waɗannan ruwan mulki na ne. In kun aminta sai mu ci gaba da zama. To dama ita ta gaji da zaman kaɗaici. Suka ce sun aminta, don haka zama ya yi kyau. Suka ma aika aka ɗauka iyalinsu suka mayar da sunan. To daga nan zama ya ci gaba da tafiya. Kaga Larabawa ne mutanen Yemen. Mutanen Yemen asali su ne Larabawa na asali. An gane? Su ne Larabawa na asali. Don haka ko da Annabi Ismail zai tashi cikin waɗannan irin mutane zai tashi cikin Larabawa, kuma ko Larabawan Jurhum. Don haka da ya tashi cikinsu ya fara girma sai ya koyi Larabci daga hannunsu. Ya koyi Larabci a hannunsu. Wa shabbal gulamu wa ta'allama al-arabiyyata minhum. Yaro ya ɗan tasa kuma ya koyi Larabci daga hannunsu. Yana nan, illa dai Annabi Ibrahim yakan sulalo wasu lokuta ya zo ya dibi matar shi Hajaru, ya dibi kuma ɗanɗan shi Ismaila ya koma ko? Bai bar su haka nan kurun ba, a'a yakan zo ya dube su ya koma. Ga gari kuma na ta bunƙasa, gari na ta bunƙasa. Ana haka wata rana Annabi Ibrahim ya zo. Malaman tarihi da wasu malaman tafsir suka ce daidai lokacin Annabi Ismail yana ɗan shekara 14, sai ga Annabi Ibrahim ya shigo cikin garin Makka. Ya shigo cikin garin Makka yana neman Ismail, ya haɗu da shi. Da ya haɗu da shi sai ya faɗa mishi cewa fa Allah ya yi mishi wahayi cikin mafarki, sai dai wahayin fa yana da nauyi. Amma mu faro daga aya ta 101 a suratu Safat. Fa basharnahu.
بشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan Annabi Ibrahim ya yi hijira, kaga tarihi ya koma can baya ko, daga ƙasar Babil ya komo Baitul Maqdis, nan garin da za a gina masallacin Baitul Maqdis tun kafin a gina masallacin, ko kuma tun lokacin da foundation na ginin masallacin kurum ne yake wurin. Ya samu boya Hajar, matar shi ta bashi wannan boyar, ko da Allah zai bashi da. Allah ya ce to bayan an bashi wannan boyar, fa bashsharnahu, sai muka yi mishi bushara bi gulamin halim, da yaro wanda yake mai haƙuri, cewa zai samu yaro wanda yake mai matuƙa haƙuri. An gane? Zai samu yaro wanda yake mai haƙuri, yaro mai hankali, yaro mai ilimi. Wani yaro ne wannan yaron? Shine Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Da ya same shi sai kai shi garin Makka ko, kamar yadda muka yi bayani can baya. To yana garin Makka yakan zagaya, duk aka ɗauki 'yan watanni ko shekara haka sai ya zagaya ya je ya gansu ya dawo. Kaga kamar dai ana tare. Da duk aka ɗauki lokaci ya samu wani sarari zai je ya ziyarce su ya dawo. Allah Maɗaukakin sarki ce falan ma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da yaron nan ya kai ainihin waton ɗan wani mataki na girma tare da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya zamanto yana wasa haka cikin yara, yana ya ɗan kai wasu shekaru na girma. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami, lalle ni na gani a cikin bacci, an azba haka, anni azbahuka ko, cewa lalle ni ina yanka ka. Na gani cikin bacci cewa ga kamar gani nan ina yanka ka. To mafarki annaba kuma gaskiya ne. Annabi ya kwanta ya yi mafarki gaskiya ne. Ka kwanta kai mafarki annabi kuma gaskiya ne. Shi annabi in ya kwanta, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su in sun kwanta ma'asharul anbiya, idanuwansu ne suke bacci amma zukatansu buɗe suke. Bi ma'ana duk abin da ke faruwa suna sane. Sannan dukkanin abin da suka gani a cikin baccinsu gaskiya ne, wahayi ne min indillahi. Shedan bai zo musu. An fahimci wannan? Haka ma in kai mafarki annabi, kai mafarki annabi, sai dai mafarki annabi kai idan kai yana da ƙa'ida, ya zan kayi mafarkin annabin da siffar annabi. Yanzu idan ka ce kayi mafarki annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye ka ya ka gan shi, sai ka ce wani ɗan gajere haka baƙi mai babban ciki, sai mu ce ba shi ba ne, shedan ne ka gani. Sai ka ce to ai an ce shedan bai shigar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ce haka ne. Shedan yakan iya ya zo maka ya ce maka ni ne Annabi Muhammad, amma ba zai iya shiga sura irin sura ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine ma'anar hadisin. Don haka shaidan ba zai iya rikida ya zama maka sura irin ta annabi ba. Shi ko annabi, sahabai sun karantar da mu surorin annabi, dukkanin jikin annabi complete sun karantar da mu, kamar gashi kana ganin shi. Akwai littattafai da aka rubuta musamman game da surorin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma irin suturar da yake sawa da sauran al'adar rayuwar shi da komai nashi. To idan ka ce kayi mafarki annabi ya ka gan shi, kai bayani wani balarabe, wani mai yawan gashi wanda gashin shi ya faɗo zuwa ga kafaɗa, sa'an nan Ka gan shi, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ga shi fari, ba mai irin fau ɗin nan ba, sannan ko ba mai duhu ba. Sannan ka ci gaba da bayani haka, muna saurare, muna saurare. Idan malamai suka saurara, suka gama saurare, suka ji cewa ya dace da yadda hadisai suka siffanta annabi, sai a ce to lalle wannan da ka gani annabi ne. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a nan ya ce ya yi mafarki yana yanka ɗanɗan shi Annabi Ismail. Ya ce fanzur ma za ta ra, ka yi dubi me kake gani ya ɗana, na baka lokaci ka je kai tunani. Ya ce tunanin me za ni yi baba? Ƙala ya abatif al matu Umar, ya babana aikata abin da aka hore ka kawai. Je ɗauka yuƙa ka riƙa ni mu je inda aka ce ka yanka ni, ka je ka yanka ni, zan yi hankuri in baka dama ka yanka ni, ka aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore ka. Sata jiduni insha Allahu minas sabirin, lalle za ka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. Zan kwanta da kaina ka yanka ni da kanka, tunda horon Allah ne. Wannan Annabi Ismail ne, amma sai Yahudawa suka sace, yana cikin Christian Bible, suka ce ba Annabi Ismaila ba ne, Annabi Ishaqa ne. Don me? Domin wannan wani abin bajinta ne ko? Idan aka ce Annabi Ismail ne, kenan Ismaila mutumin kirki ne, ko babban mutum ne, ko mai da'a ga Allah, mai yarda da hukuncin Allah. Su kuma ko yaushe kwandemin na Annabi Ismaila suke yi, suna nuna ba mutumin kirki ba ne. Domin me? Domin kada a ce wani abin kirki ya fito ta ƙarƙashi ne, saboda ta ƙarƙashi ne ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. An gano wannan? Ta ƙarƙashinsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. To don kada a ce mutumin kirki ne, yana da wani abin a zo a gani, har wanda za a iya tunanin zai iya samar da wani manzo nan gaba, kamar zuri'a shi ma condemn, haka suka ɗauki ta. Don haka suka ce Ishaqa ne, haka ta faru gare shi. Kuma aka same su suka yi ƙoƙarin convincing wasu daga cikin malaman musulmi. Aka samu wasu malamai waɗanda suke aiki da Isra'iliyat, suka karanto a cikin Isra'iliyat cewa Ishaqa ne, kuma suka aminta da haka, suka kuma yi aiki da haka. Suka ce to ai cewa an kai falan ma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya kai makura, wato ya kai girma, ya kai shekaru na wayo tare da Annabi Ibrahim, ai shi Ismaila ba tare yake da Annabi Ibrahim ba. Sai muka ce to ku bari ayoyin da suke gaba za su fassara mana kowane ne, za su ƙara fassara kowane ne ayoyin da suke gaba. An gane wannan? To sai gashi ya faɗa ma baban shi, ya ce ba sai ya yi shawara ba. Malamai suka ce Annabi Ibrahim ya ba shi kwana 3 ya yi tunani, ya ce a'a, shi bai da buƙatar ko sa'a ɗaya, ya aminta a je a yanka shi. Ya je ya faɗa wa mahaifiyar shi, ya ce baba ya zo ya ce ya yi mafarki yana yanka ni, kuma ke san annabin Allah ne ko? Ta ce. Ya ce to ke ga wahayi ne ke na aka yi mishi, don haka ni zan ji yanzu in ba shi kaina in kwanta ya yanka ni. Ta ce to yaro, Allah ya maka albarka. Kun ga ita ma mace ce ta gari ko? Hadisi ya zo a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 2967. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 1713. Sannan Imamul Baihaqi ya zo da shi a Sunan Al-Kubra, hadisi na 9975, daga Abdullahi da Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Kuma hadisi yana cikin littafin Sahihu Targhib. Wato Annabi Ibrahim ya riƙi yuƙa, ya riƙi hannun ɗan shi Annabi Ismail. Gashi lokacin ko ba a haifi Ishaqa ba, shi kaɗai gari. Gashi kuma ya kai shekarun tsufa, ya kai shekara 100 ko ya zarta shekara 100 ma, kuma ɗa ɗaya ne ke gare shi duniya. Yana son ɗan nan iya yadda mahaifi ke son ɗa, amma kuma an ce ya kwantar da shi ya yanka shi. To tunda kuma horo ne daga Allah, shi Annabi Ibrahim bai da ja, zai je ya aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da ya aikata. Don haka ya jawo shi, ya jawo shi, suka taho. Sai Iblis ya tarbe shi, ya kai garin Mina, domin an ce ji da shi Mina ya yanka shi ne. Ya kawo bakin farkon garin Mina, sai Iblis ya tare shi, ya ce kai yanzu kana wawa, za ka bari a yanka ka don ɗaya mafarki? Shaiɗan ne fa ya zo a mafarki ga mahaifinka, za ka bari ya yanka ka? Ya ce kai kuma ya za a yi ka ɗauki maganar mafarki wanda shaiɗan ya zo maka ya suranta maka ka yanka ɗan ɗanka ɗaya wanda shi kaɗai ke gare ka duniya, shi ne jininka, yau in ka faɗi ka mutu shi kaɗai ka bari, in ko har ka yanka shi kenan jininka ya yanke har abada. Sai Annabi Ibrahim ya ce na gano ka, kai ne Iblis. Sai ya juya ya tsinci duwar watsu, sai ya jefe shi da dutse guda bakwai har sai da Iblis ya nutse cikin ƙasa, sa'an nan ya wuce. Iblis bai kasa ba, ya same shi tsakiyar gari, ya sake yi mishi wannan. Annabi Ibrahim ya sake jifa shi da dutse bakwai, ya sake cin mishi can bayan gari, ya sake yi mishi irin wannan mummunar kuɗubar, ya sake ya jefe shi. Abdullahi da Abbas ya ce wannan shine asalin jifar shedan da ake yi guda uku. An fahimta? Shine asalin jifar da ake ta shedan guda uku: jifa ta farko, da jifa ta tsakiya, da jifa ta ƙarshe ko? Yake to waɗannan jifar shedan da ake guda uku, wannan shine asalinsu. Muna kwaikwayo ne da kakanmu Annabi Ibrahim. Kun ga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, da mu da wa muke kwaikwayo? Da Ummu Ismail ko? Hajaru, mahaifiyar Annabi Ismail. Shi kuma jifa jamra da muke yi guda uku, jifa shedan, shi kuma muna kwaikwayo ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Iblis bai daddara ba, sai wajen Hajaru, uwar Annabi Ismail, ya ce yanzu ke don kina sauna cikin mata, mutumin nan zai yi miki haka? Ke haifi yaron nan, don rashin ƙauna ya ɗauke ki ya kawo ki cikin wannan daji ya aji. Allah cikin iko ne ya sa rayayyu kuke, mutane sun zo sun zauna kusa gare ki, ga ki har yaro ya girma yanzu ya fara kaiwa wani wasu shekaru, kuma sannan ya dawo kuma ya ce zai yanka shi saboda tsananin ƙiyayya. Ita ma ta kore shi, ta ce ai Allah ne ya ce a yi haka, ko sama ga haka Allah ya ce a yi, ni na yi imani zan aikata. Don haka ga shi Annabi Ibrahim ya kawo inda daidai nan ne cikin garin Mina, nan ne za a yanka Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, daidai gurin da ya gani a cikin bacci. Don haka ya ce to kaga ga wurin da za a yanka ka nan, ka aminta da yankan? Ya ce baba ka aikata abin da Allah ya hore ka kawai, kada ka damu, za ka same ni cikin masu haƙuri. Falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ce falamma aslama, ga su sun kawo daidai gurin, ya ce lokacin da gabaki ɗaya suka miƙa wuya, shi dai uban ya ce lalle zai aikata horon Allah, shi kuma ɗan ɗaya ce lalle zai yi haƙuri a aikata horon Allah gare shi, dukkaninsu sun miƙa wuya. Watallahu lil jabin, Annabi Ibrahim ya kayar da shi ta goshin shi, ya ce ba zai iya kayar da shi yadda ake kayar da raguna a yanke sai yana kallon shi suna kallon juna ba ko, sai kayar da shi ta goshi, Annabi Ismail na kallon ƙasa. Kaga a nan zai iya sa yuƙa haka ya riƙa yanka, ya riƙa yanka bai kalla idanun shi ko, tunda abu ne mai nauyi a ce uba ya kama ɗa ya yanka, abu ne mai nauyi, abu ne mai wahala. Shi ko ɗan da aka ɗauke shi da shi da mahaifiyar shi aka kawo su cikin daji irin haka aka aje su har ya cimma waɗannan shekarun, yana da wahala ya iya aminta da cewa wai cikin mafarki an ga cewa za a yanka shi, ya amince da cewa a yanka shi ko? Ina fatar an fahimta. Kaga kowannensu ba ƙaramin imani ke gare shi ba. To wannan kuma manuniya ce ta cewa lallai ƙarƙashin Annabi Ismail za a samu wata zuri'a, za a samu wasu mutane waɗanda za su bi Allah bi na gaskiya, waɗanda dukkanin wani horo da Allah ya ce a yi, da Allah ya ce a yi, to za su aikata babu ja. Duk abin da Allah ya ba da umarni kai tsaye za su aikata. Allah ya tayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙarƙashin Annabi Ismail. Sannan ya ba shi sahabbai su As-Siddiqul Akbar, duka jikokin Annabi Ismail ne, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib, su Abdurrahman bin Auf, su Abu Ubaida bin Al-Jarrah, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Sa'ad ibn Mu'adh, su Zubair bin Al-Awwam. Ga sunan dai sahabbai da dama, duka Qurayshawa ne. Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan sahabban waɗanda komai Allah ya ce a aikata wallahi za su aikata. Da Allah zai ce su yayyanka kawunansu ko su yayyanka iyayensu ko ɗiyansu ko matansu ko wane ne, wallahi za su iya. Don haka wannan manuniya ce ta cewa cikin zuri'ar Annabi Ismail za a samu waɗanda suke miƙa wuya ga hukuncin Allah kai tsaye. Da Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, babu abin da za su buɗe baki su ce face sami'ina wa ata'ana. To ga Annabi Ibrahim ya kayar da shi, har ya ɗauko yuƙa ya aza ga wuya, yana batu ya fara yankawa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi cewa ya kai Ibrahim. Ya ji wani sauti ba irin na mutane ba, an kire shi da shi, alhali yana wurin da ba kowa daga shi sai Annabi Ismail kuru, sun bar mutane da nisa, kuma sauti ba irin na ɗan adam ba, cewa ƙasar daktar ru'uya, tabbas ka gaskata wannan mafarkin da ka yi, wannan wahayin da aka yi maka cikin mafarki, tabbas ka yi imani da shi, ka gaskata, kuma gashi za ka aikata. Allah ce inna kazalika najzil muhsinin. To a lokacin sai Allah ya ce mishi ya dakata, batun yanka babu shi. Ya ce lalle kuma kamar haka ne muke saka ma almuhsinin, su ne musulmin nan da suke bauta ma Allah kamar suna ganin Allah. In su ba sun yadda da ba su ganin Allah, to sun tabbata cewa Allah yana ganin su. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa inna haza.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Ya ce lalle wannan lahuwal bala'ul mubin, shine bala'i, shine jarabawa, jarabawa wadda take bayyananniya. Ka kai shekara 100 duniya kuma ka ba shekara 100 baya, sannan a ce ka yanka ɗan ɗanka ɗaya wanda gare ka, Wanda ba ka da wani ɗa'in ba shi ba, shi ma ka same shi a cikin lokacin tsufa, kuma an raba ka da shi tun daɗewa, sai dai ka zo ka ɗan ziyarce shi kwana ɗaya, kwana biyu ka koma, ka ziyarce shi ka koma, ka ziyarce shi ka koma. Kuma yau a zo a ce ka yanka shi, kuma ka yi imani ka zo ka ci za ka yanka. Kai, Annabi Ibrahim yana da matuƙar imani. Sai Allah ya ce wa fadainahu.
وفديناه بذبح عظيم.
Ya ce wa fadainahu, muka fanshi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam bizibihin azim, da abin yanka wanda yake mai girma. Yana waiwayowa sai ya gani, ya ga mala'ika Jibril riƙe da wani abin yanka. Wasu malamai suka ce rago ya gani. Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad mai nuna cewa rago ne aka zo da shi, duk da yake hadisin bai inganta ba. To amma dai malamai sun fi yawan cewa an zo da rago ne wanda yake rago mai mai, rago babba fari tas, haka aka zo mishi shi ko? To amma dai Allah kaɗai san menene aka zo mai da shi. Wa fadainahu, muka fanshe shi bizibihin azim, da abin yanka wanda yake mai girma. Annabi Ismail ya miƙe, Annabi Ibrahim ya yanke abin yanka Amina, wanda har yau alhazai suna wannan yankan ko? Har yau alhazai idan sun je Mina ran layya suna yanka. Kuma wannan abin malamai suka ce ya dace da rallayya. Rallayya aka yi haka, rallayya ne je ya yanka Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wata rakna alaihi fil akhirin kun.
وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Yace wata rakna, sa'an nan muka bari alaihi ga shi Annabi Ismail fil akhirin, wato muka bar ambato mai kyau, tarihi mai kyau fil akhirin, a cikin jama'a ta ƙarshe. Yanzu gashi muna karanta tarihin, kuma tarihi mai kyau ko? Kuma duk wanda ya karanta zai yabe shi, kuma zai ga hikimar shi, kuma zai girmama shi, kuma zai tabbatar da cewa lalle na daga cikin bayan Allah na gari. An fahimta? Don haka mun bar ambato mai kyau gare shi fil akhirin, a cikin jama'a da za ta zo ta ƙarshe. Salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin.
كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين.
Yace kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke saka ma waɗanda suke bautar Allah kamar suna ganin Allah, mutane nagari masu kyautata bauta. Innahu min ibadina almu'minin, lalle shi Annabi Ibrahim ya kasance cikin bayan waɗanda suke muminai, ya kasance cikin bayan waɗanda suke muminai. To tun da yayi wannan imanin, sai Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
To inda Annabi Ishaqa ne za a yankawa, kuma ana dawo a mishi bushara da Annabi Ishaqa bayan faruwar haka. Kun ga abin da nake nuni zuwa gare shi. Sannan lokacin da aka yi mishi bushara da Annabi Ishaqa, sai da aka faɗa mishi Annabi Ishaqa zai haifi Annabi Yaqub. To ana ce mai yanka shi, tunda ya san da cewa zai rayu har sai ya haihu. Ina fatar an fahimta. Su kaga waɗannan sun isa su zama hujjoji masu nuna cewa babu shakka Annabi Isma'ila ne. Sannan cikin zuriyar Annabi Isma'ila za a samu masu irin wannan aikin, za a samu waɗanda komai suna iya aikatawa cikin hanyar Allah. Wahalar shi, komai ɗacin shi, inda aikin Allah ne za su iya. Domin ka miƙa wuya ka kwanta ka ce a yanka ka don babanka ya ce ya yi mafarki ya yanka ka, ya yi mafarki ya ga yana yanka ka, ka miƙa wuya ka ce a yanka ka, ba ƙaramin aiki ba ne, ko ba ƙaramin imani ke sa haka ba. Sannan kada ku manta da kuma baban nan fa shine ya ɗauke shi tare da mahaifiyar shi tun yana jinjiri, Ya ɗauke shi ya kawo shi inda ba kowa, cikin daji, tsakiyar hamada, ya aje shi, ko ruwa babu, yar jikar dabino ce sai jikar ruwa. Tare da haka kuma lokaci ya tsala, yaro ya kai shekara 14, kuma ka zo ka ce an ce ka yanka shi, kuma har ya miƙa wuya ya ce gashi na a yanka shi, ya aminta. To a zuriyar Annabi Ismail za a samu masu irin wannan imanin. To domin a kauce ma wannan, dan shi ne suka cire suna Annabi Ismail, suka ce ya faru ne ga Annabi Ishaq. An gane wannan? Domin duka albarka a ce tana komawa ne zuwa ga Annabi Ishaq. Domin shi Annabi Ismail, abin da suka ce ba akwai la'ana Allah tare da shi, kuma wannan la'ana za ta bi zuri'a shi. Yana nan cikin Bible nasu, akwai la'ana Allah tare da shi, kuma wannan la'ana za ta bi zuri'a shi. Don haka ga zuri'a shi ba za a samu wani abin kirki ba, ba za a samu wani abin ayaba ba, ba za a samu wani abin madalla ba. Kaga kenan duka dai wannan aikin da suke yi ƙoƙari ne na su kushe ga abin da za a samu a cikin zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wasalam. Menene za a samu cikin zuri'ar Annabi Ismail? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummar musulmi baki ɗaya. An fahimci wannan? Kuma a karantarwar tasu ta Kirista, zuri'ar ta Annabi Ismail za ta zama musiba da bala'i ga duniya kurum. Babu wani alkhairi, babu wata albarka, babu wani abin kirki da zai kasancewa tare da su. Wanda kuma abin da ya faru, abin da ya zama waƙi'i shine aka sa abin da suke faɗi. Domin ko a cikin zuri'ar Annabi Ismail aka samu Annabi Muhammad ko? Kuma wa ya roƙi a samu Annabi Muhammad cikin zuri'ar Annabi Ismail? Wa ya yi wannan roƙon? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Kaga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi yayi wannan addu'ar. Kuma su waɗannan Yahudawan da waɗannan Nasaran wallahi sun san da wannan labarin, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘ya'yansu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wallahi hoto Annabi sallallahu alaihi wasallam ma suna da shi ko? Mun karanta hadisi nan cewa tun gabanin a aiko Annabi suna da hoto wanda suka zana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa da an ga wannan mutumin an san shine manzon ƙarshe. Kuma sun zana shi da siffofi, dukkanin siffofi na Larabawa, zuri'ar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Amma lokacin da ya zo musu suka gan shi, gashi sun san shi, sun gane shi, makin su yi imani da shi, sai suka kafurci ko suka ƙibi ga abin da sun riga sun sani. To wannan hubbasar, wannan ƙoƙarin da Annabi Ismail ya yi da kuma ƙoƙari wanda Annabi Ibrahim ya yi, ya nuna cewa cikin zuri'ar Annabi Ismail za a samu mazaizai waɗanda za su bi Allah dukkanin biya, waɗanda za su bi shari'ar Allah, kuma komai Allah yake su aikata, komai ɗaci wannan abin za su iya aikata shi, ma dama dai Allah yake su aikata da ainihin nassin Alƙur'ani ko kuma ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunnar shi. To komai wuyar wannan aikin za su jure kuma za su aikata wannan aikin.
Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce minal mu'minin, kuma daga cikin mu'minai, rijalun aka zo da shi na kira litta'azim, akwai wasu zaratan mazaizai, sadaqu ma ahadullah alai, waɗanda sun gaskata abin da suka kulla ma alƙ, sun ce sun baiwa Allah rayuwarsu ga baki ɗaya, sun baiwa Allah dukiyoyinsu ga baki ɗaya, sun baiwa Allah komai nasu. To da gaske suka yi, sun gaskata wannan alƙawalin. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki dama akwai abin da ya musu tanadi in sun riƙa wannan alƙawalin ko shine zai ba su aljanna. Ya musu alƙawali zai ba su aljanna, to sun gaskata wannan alƙawalin. Wa minhum, daga cikinsu, man qada nahaba, akwai wanda ya biya buƙatar shi, shine wanda ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna, irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, ga sunan irin su Abdurrahman bin Auf, ga sahabbai nan da dama waɗanda sun biya buƙatarsu, sun aikata aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawali, ya riga ya wajabta musu shiga aljanna. Wanda a lokacin yaƙin Uhud, game da wannan ayar, kamar yadda malaman tafsir suke ambatawa da kuma malaman hadisi, cewa lokacin yaƙin Uhud akwai kafirai waɗanda ba wanda suke siti na su harba face Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin yaƙin Ahzab ne ko Gazatul Ahzab. Shi kuma Annabi babu abin da sahabbai suke so ga rayuwarsu tamkati. Don haka daga cikin sahabba akwai waɗanda suna nan ƙoƙarin ba Annabi tsaro suke yi. Yaƙin Uhud ne, ƙoƙarin ba Annabi tsaro suke, yaƙin Uhud ne, su tare nan su tare nan. Daga cikinsu akwai Talhatu ibn Ubaidillah. Talha na nan yana ba Annabi tsaro, inda duk aka harbo ya sheka, da ya ga za ka harbo ya tarbo ka can, ya tarbo nan, ya tarbo can. Daga nan wani kafuri da nesa sai ya samu sarari ya ɗana kibau, yana ɗanawa ya harbo. Talha ya rugo da gudu ya tara hannu, kibau ya laƙe ga hannun shi. Ya sake harbo wani, ya sake tarawa ya laƙe ga hannun shi. Ya sake harbo wani, ya sake tara hannun shi, ya sake kafewa ga hannun shi. Anas bin Malik ya ce ga kibau guda uku, mashi uku kafe ga hannun Talha. Ya ce gashi muna gani aka zo wa manzon Allah da Talha, gashi jini kawai ke zuba. Daga ƙarshe hannun Talha, wannan hannun da ya yi kariyar manzon Allah, hannun ya shinye ya koma mataccen hannu, hannun ya mutu ya zama paralyzed. Ya ce wala ƙarar aitu yadda Talha shalla wa qabihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhudin. Ya ce tabbas na ga hannun Talha ya shanye ya zama paralyzed. Ya ce ya yi manzon Allah garkuwa da shi ne a lokacin yaƙin Uhud, wanda yanayin kiyama idan aka tashi duk wani tambo da ke ga jikinka za a tambaye ka ina ka same shi. To shi ga hannun Talha ya zama shanyayyen hannu, ya zama paralyzed. Idan Allah ya tambaye shi ya ce Talha, ya aka hannun kai koma haka? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yi magarkuwa da hannuna har ya koma haka. Shin da me kake tsammanin Allah zai biyan Talha? Don haka tun ba a mata kiyamar ba sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko. Ya sauko da aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Daga cikin mu'minai akwai zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Wa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, Ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Annabi ya ce Talhatu mimman qada nahaba. Talha yana cikin waɗanda sun biya buƙatarsu. Man sarrahu an yanzura ila ahalil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Yace mai sanya dubi zuwa ga da aljanna yana tafiya bisa doron ƙasa, to yayi dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah. To akwai irin waɗannan mazaizan. Wannan aikin da Annabi Ismail ya yi yana nuni da samuwar waɗannan mazaizan cikin mazaizan musulunci. To a wannan gabar Kirista sukan zauna su karantar da 'yan uwansu Kiristoci cewa ai shi Annabi Ismail yana tare da la'ana, don haka zuri'a shiga baki ɗaya tana ɗauke da la'ana, ba zuri'a ce ta gari ba. Mu kuma da yawa musulmi sai mu wuce ba mu ambaci irin wannan ba. To yana da kyau duk lokacin da muka kawo nan mu karantar da cewa zuri'ar Annabi Ismail zuri'a ce mai albarka. Annabi Ibrahim ya roƙa mata albarka, sannan albarka ta tabbatu, albarka wadda ta fi kowace albarka girma, samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikinsu. Sannan banci Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai zaratan mazaizai daga cikin sahabbai waɗanda nassin Ƙur'ani ya zo da magana, wallahi komai wahalar wannan abin za su aikata shi. Idan za a yi guntu-guntu da su, to za su aikata wannan abin. Haka ma nasi ya zo daga baki Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙaryanka. Tarihin su Hubaibu bin al-Adil Ansari ya tabbatar da wannan ko? Tarihi na su Hubaibu bin al-Adil Ansari ya tabbatar muna da wannan. Mun san Hubaibu da aka kamo shi za a kashe shi ko? An zo za a kashe shi, kuma maimaki a ce sare shi za a yi ya mutu, a'a, za a riƙa tsagar jikin shi ne da takobi, ana tsaga jini na zuba har sai jinin shi ya tsiyaye ya mutu. Gashi an ɗaɗɗaure shi aka icce. Amma me yake faɗa? Ya ce don Allah su ba shi dama ya yi sallah raka'a biyu. Suka ba shi dama ya yi sallah raka'a biyu wajiza ta yi, raka'o'i biyu waɗanda suke masu sassabci, waɗanda ba su da tsayi. Ya waiwayo ya ce wallahi ba don kada ku yi zargin cewa ina tsoron mutuwa ba, da na tsawaita raka'o'in nan biyu, na kyautata su sun fi haka. Amma idan na ce zan tsaya in tsawaita su, in yi ruku'i yanda nake so, in yi sujuda yanda nake so, ga irin yadda nake son sallah cikin raina, ga irin yadda sallah take da girma a cikin zuciyata, idan na ce zan tsaya in yi ta haka, za ku zaci cewa ina tsoron mutuwa ne. Ya ce ni kuma wallahi ba ni tsoron mutuwa akan hanyar Allah. Don haka ya ce walastu ubalihi na uktalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shul mumazzai. Yace wallahi ni ban damu ba tun da dai ina musulmi za a kashe ni, tun da ina musulmi za a kashe ni ban damu ba. Kaga wayanda ba su tsoron mutuwa ko? Kamar yadda wani kafiri ya zo wajen wani basaraki ya ce wallahi na zo muku ne daga wajen waɗanda suke son mutuwa kamar yadda kuke son rayuwa. Yadda kuke son su rayu su haka suke son su mutu. Jikokin Annabi Isma'ila ne, waɗanda mutuwa inda aka hanyar Allah ne to sun miƙa wuya a yanka ko? Sun miƙa wuya in dai cikin tafarkin Allah ne, mutuwa ba su tsoronta ko ba su gudunta. Har ma baɗa suke ina ne mutuwa take, ina ne mutuwa take. Lokacin da aka je yaƙi aka dawo bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin As-Siddiqul Akbar, aka yaƙi Musailama bin al-Habib al-Kazzab, aka dawo an kashe Zaid bin Khattab, wanda yayan Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar ya diba aka ce ai an kashe Zaidu yayanka. Sayyidina Umar ya yi baƙin cikin mutuwar Zaidu, amma kuma ya mishi farin cikin samun shahada. Yana tsaye haka sai ga Abdullahi ɗan Umar.
Abdullahi da Umar na zuwa, sai dai na Umar yadda fi kan shi, ya ce ina Zaidu yake? Ya ce ai Zaidu ya yi shahada. Ya ce to kai kana mi ba kai shahadar ba? Ya ce ka jaye min fuskar ka in bar ganinka, in ɗauki lokaci ban sa ka ga ido ba, domin duk ni dube ka na ga ka je yaƙi ka dawo ba a kashe ka ba, ba ka yi shahada ba, wallahi sai na yi baƙin ciki. Ya ce ka ban kunya da ba a kashe ka wajen wannan yaƙin ba. Abdullahi da Umar ya ce to ya babana, ka sani fa shahada daga Allah take, yana bashe ta ne ga wanda ya so. Ni ma ina jiran na wani lokacin ya zo, ni ma ina fatan in yi shahada, ni ma fatar nika in yi shahada. Kuma haka duk sahabban suke, kowannensu fatar yake yayi shahadan ma, ya za a sa takobi a sare shi ya mutu, haka suke fata. Shi kanshi Umar Alfaruk wallahi har roƙon Allah yake yi, yana Allahumma rzuqni shahadatan fi baladi rasulika, ya Allah ka azurta ni shahada a cikin birnin manzonka, wato birnin Madina. Kaga jikoki Annabi Isma'ila ne ko? Akwai Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne. Safina ya ce wata rana na shiga jirgin ruwa za mu je yaƙi, zan je kan na musulmi inda nan suka haɗu. Ya ce sai jirgin ruwan ya samu matsala, ruwa masu ƙarfi suka zo suka girgije jirgin, sai ya kakkarye gaba ɗaya. Ya ce fara kifti lauhan minha, sai na haye wani ɗan allo daga cikin katakin ne, daga cikin allunan jirgin. Ya ce ba su suka ci gaba da tafiya da ni cikin ruwa, suka ci gaba da tafiya da ni. Fa akhrajani ila ajimma, sai suka ya fito da ni cikin wani daji, fiha asadu, cikin wannan dajin akwai wani irin katon zaki wanda baya barin wani ya gitta ciki, sanannen daji ne. Don haka ba wanda yake iya ya ratsa wannan dajin face wannan zakin ya yi ɗaiɗaiɗai da shi. Yake kuma kowa ya san da haka. Amma ni na shiga dajin tunanin nake yi ba zaki nake hange ba, ba ruwana da zaki, ba ruwana da mutuwa, ni tunani na ina ne kam na musulmi yake, in je in shiga cikinsu domin mu je a yi jihadi tare da ni. Ya ce is aqbalal asadu, ya ce ina haka kurum sai ga zakin ya fuskanto ni, wani irin katon zaki. Ya ce falan mara aituhu, lokacin da ni ga wannan katon zakin, ƙultu sai ni ce ya Abal Haris, ya kai baba Haris. Daga cikin sunayen zaki a larabci ana kiran shi Abul Haris. Ya ce ana Safinatu, ka sani fa ni ne Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne Safina, Safina na manzon Allah. Shi fa ƙoƙarin gwada mazaki yake fa, shi fa na tare da manzon Allah ne. Don haka zaki ya san kowane ne, shi fa na tare da manzon Allah ne. Ya riga ya imani da manzon Allah, bai gudun komai game da manzon Allah, ba gudu yayi ba, ba tsoro ba fargaba. Faɗa mazaki yake fa, shi fa Safina ne bawan manzon Allah, kuma yana cikin saƙon manzon Allah, yana cikin aikin manzon Allah. Ya ce zaki na jin na faɗi sunan manzon Allah, ya ce sai zakin ya fuskanto, sai ya ɗan zungure ni da kafaɗar shi haka, ya shiga gabana ya kama tafiya. Ya ce ni kuma sai na bi zakin. Ya ce zaki na tafi ina tafi har sai da ya kai ni inda kam ɗin musulmi, sannan ya girgiza wutsiyar shi, ya girgiza bindin shi haka, ya girgiza ya juya ya wuce abin shi. Zaki ya gaishe ni kuma ya gwada mini hanya, saboda me? Saboda na faɗa mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kaga yan kai ne na yau mai son duniya, kaga irin wannan katon zaki ya fuskanto ka, me za ka yi? Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da wannan hadisi a littafin shi na Musnad, Musnadul Bazzar, hadisi na 3838. Imam Tabarani a cikin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 6432. Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 2286. Don haka mutane ne waɗanda su dai in abu ya shafi Allah ko ya shafi manzon Allah, to shikenan. Zaid bin Dasina shi ma da za a kashe shi, me yayi? Ana batun za a kashe shi, sai aka ce an ba shi damar ya aikata abin da zai aikata na ƙarshe a duniya. Me yake so ya aikata na ƙarshe? To an ba shi dama ya aikata. Kaga yankai ne da majina da fitsari ko wani har da kashi, an ce za a kashe shi. Wallahi shi cikin natsuwa ba abin da ya dame shi, shi ba mutuwa ta dame shi ba, jika Annabi Ismail ne. Mutuwa ba wani abu ba ne gare shi in dai cikin tafarki Allah ne. Daga hannu kawai yayi, ana dibin kuka zai yi, gudu zai yi, an kwance shi. Sai daga hannu ya ce, "Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulallah." Shi fa sallama ya ma Annabi, saboda babu abin da yake so duniya cikin zuciyar shi tamkar Annabi. Yana garin Makka za a kashe shi, Annabi na garin Madina. Dibi nisan Makka zuwa Madina, ƙila ba zai kasa da nan zuwa Kano ba. Amma manzo Allah na garin Madina, sai aka ga manzo Allah ya ɗaga hannu sama ya ce, "Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Zaidu bin Dasina." Annabi ya karɓa mishi sallamar da ya annabi, Allah ya jiyar da annabi, annabi ya karɓa mishi. Don haka duniya babu abin da ya daɗi gare shi irin ya yi ma Annabi sallama, Annabi ya karɓa mishi. La haula wala quwwata illa billah. Ku dubi irin waɗannan mutanen. To wannan labarin na Annabi Ismail yana karantar da cewa za a samu irin waɗannan zaratan mazaizan, waɗanda su in dai addinin Musulunci ne, to komi shi da suke da su aikata. Hubaibu ma da aka zo za a kashe shi, tsagar jikin shi ake waƙa ake yi, ko? Ko ba haka ta faruwa? Tsagar jikin shi ake yi, jini na zuba amma waƙa yake yi. Sannan gaba ne a tsage jikin shi sai da aka ba shi ma zaɓi. Hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari, an ba shi zaɓi. Ka ƙudurta cewa Annabi Muhammad ne ke wannan gurin, kai kuma kana can cikin iyalinka lafiya lau, ni'imar duniya da lafiyar duniya duka an game an baka. Sai ya ji wannan kalma ta bala'i da aka ambatan mai, ya ƙudurta za a kashe Annabi, shi kuma yana can cikin gida kwance, don ɗaya a yafe mai a ce ba a kashe shi. To a kashe shi ma in an iya a yi guntu-guntu da shi bai damu ba. Shi na juyo kalle su yana ganin wautarsu, shi yadda yake da imani da Annabi, a ce wai a kashe Annabi, ya buɗe baki ya ce ya so Annabi ne za a kashewa, shi yana gida lafiya lau. Wace irin magana ce wannan? Ya fuskance sai ce, "Wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma i'afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin." Yace wallahi ban gurin a ce ina cikin iyalina da ƴaƴayena, lafiyar duniya da ni'imar duniya a game ni kaɗai a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Yace wallahi ban gurin haka ta faru. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya dube shi, ya dubi sauran jama'ar da ke gurin, shi ma ya rantsuwa ya ce, "Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ya ce wallahi ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba, ban taɓa ganin wani mahaluki mai son wani mahaluki ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba.
Waɗanda idan annabi ya alwala, ruwan da ya raga ko kowa ake ana yaƙi kamar za a kashe juna, saboda kowa so yake ya taɓi ruwan ya ɗebo ya shafa ma jikin shi. Annabi bai ka kuma jina ya zubar face wani ya caɓe ya shafe ta ga jikin shi. Ka san waɗanne irin zaratan mazaizai ne. Ka san dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su guri daban-daban a cikin Alƙur'ani. Ka duba ka ga irin zarunta, irin abubuwan da suka aikata. Sa'adu ibn Abi Waqqas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda yake a cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3189, duk da yake ya zo da shi taƙaice, amma dai za ka iya samun shi a littafin al-Isti'ab na Ibn Abdulbari Annabari, juz'i na 8 shafi na 18, juz'i na 8 shafi na 18, a juz'i na 3 shafi na 18, da littafin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 3 shafi na 33, ƙarƙashin tarjama ta 3194, da littafin Usdul Gaba na Ibn al-Asir a juz'i na 2 shafi na 290. Lokacin da Sa'adu ya musulunta, Sa'adu ibn Abi Waqqas, sadda ya musulunta, mahaifiyar shi zuwa ta yi ta mai rantsuwa, ta ce wallahi la akulu, ba zan koma cin abinci ba, wala ashrabu, ko ba zan koma shan abin sha ba, hatta a muta ju'a, har sai na mutu saboda yunwa, au takfura, ko kuma ka kafirce mu Muhammad, ka zaɓi ɗaya. Mahaifiyar ta san yadda Sa'adu ke tsananin sonta, tana kallon idan ta auna son da yake mata da son da yake ma Allah da son da yake wa manzon Allah, zai zaɓe ta ya bar Allah ya bar manzon Allah. Ta ƙara ta ce la akulu, ina faɗa maka fa ba zan sake cin abinci ba, wala ashrabu, ko ba zan sake sha abin sha ba, hatta a mutu, har sai na mutu. Fa ya tafattara fu'aduka, in ku haka ta faru zuciyarka za ta tsatsage ta farfashe, huzunan, don baƙin ciki, ala fi'ilitikal latifa alta, akan wannan aiki wanda ka aikata. Wato ayyukan nas biha, ko mutane su aibanta ka da cewa ka bar uwarka da yunwa har yunwa ta kashe ta. Abadad da hari, tace kuma wannan zai faru gare ka har abada. Tarihin kama idan an ambata za a ce shine wanda ya bar uwa ta mutu da yunwa da kishirwa ya bi Muhammad. Don haka Sa'ad ya ce inda zalika qultu laha, ya ce gun wannan ne dai bayan duk jayayyar da aka yi can baya, to da ta kawo nan ne na ce mata ya umma, ya ke uwata, ki ji wannan, inni ala shadidu hubbi laki, ya ce ni akan dukkanin irin nau'in tsananin son da nake miki, to ki sani la ashaddu hubban lillahi wa rasulihi, wallahi na hison Allah kuma na hison manzon Allah bisa gare ki. Yace wallahi law kana laki alfu nafsin, da kina da rayuwa 1000, fa kharajat minki nafsan ba'da nafsin, ya za rayuwar nan ɗaya bayan ɗaya a riƙa zare su, rayuwa ɗaya ta fita saboda yunwa da ƙishirwa, ta biyu ta fita saboda yunwa da ƙishirwa, har rayuwarki 1000 su ƙare. Ya ce ma taraktu dini haza, ya ce wallahi ba zan bar wannan addinin ba, wannan addinin ba zan bar shi ba, kuma duk yadda kike ƙaunata kuma duk yadda nake ƙaunarki, wallahi na hison Allah kuma na hison manzon Allah bisa gare ki. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya wa in jahaduka ala an
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Allah madaukakin sarki ce wa in jahadaka, ko da ko iyayen nan naka guda biyu sun yaƙe ka, sun yi iya ƙoƙarinsu, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, Akan ka yi shirka da ni, ka haɗa ni da wani abu daga cikin gumaka ko wasu abubuwa waɗanda ake bauta ma, waɗanda babu wani ilimi wanda ya sauko daga wurin Allah game da su na cewa a bauta musu. To fala tuti'huma, kada ka yi musu da'a, kada ka yi ma iyayenka da'a akan shirka. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka dai zauna da su zama mai kyau a rayuwar duniya, kada ka wulaƙanta su kuma kada ka kuntata musu, amma kada kuma ka sake su sanya ka ka aikata shirka. To kaga haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kasance, kuma haka dukkaninsu rayuwarsu ta ƙare, haka rayuwarsu ta ƙare ga baki ɗaya. Don haka wannan aikin da Annabi Ismail ya aikata yana nuni da cewa za a samu irin waɗannan mazaizan, ko mazaiza haka ake samun su lokaci bayan lokaci, haka ake samun su har kiyama ta tsayu. Za a riƙa samun irin waɗannan zaratan mazaizan waɗanda sun fi son Allah kuma sun fi son manzon Allah bisa ga kawunansu, bisa ga duk wani abu wanda yake duniya. In an ce ga ciyarwa nan ta Allah, ga ciyarwa nan ta manzon Allah, za su kwashe duk abin da ke gare su masu bayar, saboda sun fi son su ba Allah, sun fi son su ba manzon Allah bisa ga su ba 'ya'yansu ko su ba matansu ko su ba iyayensu ko wasu masoyansu, domin babu wanda suke so tamkar Allah ko babu wanda suke so tamkar manzon Allah. In rayuwarsu ta kama masu bayar, za su miƙa rayuwar tasu, mutuwa ba bakin komai bace gare su. Kuma akwai su har wannan zamani, babu lokacin da babu su. Suna aiki irin aiki na muhajiruna da kuma aiki na al'ansar, ko waɗanda ke cewa na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Lokacin tsanani, lokacin da idanuwa sun fito ƙuru-ƙuru, lokacin da Allah ya siffanta da cewa an jarabci muminai, hunalika ibtuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Lokacin da an jarabci muminai, an girgiza su dukkanin girgizawa, kai lokacin da bala'i ya kai bala'i, har ana ganin tun fara musulunci ba a ga bala'i irin wannan ba. Sahabai suka ga Annabi rayuwar shi ta ɓaci, yana cikin damuwa, waƙa ma suka fara rerawa don su nuna mishi har yanzu zukatansu ba su karaya ba, suna nan tare da shi. Suka ce na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Mu ne dai jama'ar nan da suka yi ma Annabi Muhammad mubaya'a akan yin jihadi matsawar muka wanzu har abada. Za mu ci gaba da yi ma manzon Allah da'a ko mu yi jihadi mu kare shi. Annabi ya ji daɗi wannan kalmar. Annabi na dibin ko aljanu ba za su iya irin wannan imanin ba. Suna cikin irin wannan yanayin sa'ad da munafukai annan suna taima junansu wahayi, suna taima junansu bushara ta sharri, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, suna taimakansu. Amma kuma gashi waɗannan suna na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Annabi ya ji daɗi. Annabi ya ce Allahumma la khaira illa khairal akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya ce ya Allah, babu alkhairi in ba alkhairin lahira ba, don haka ya Allah ka gafarta ma ansar da ko muhajirun, ya Allah ka gafarta musu. To waɗannan mazaizan akwai su. Shi ne abin da ƙisar ke karantarwa. Idan ka je akwai fina-finai da documentaries, akwai labarai ga sunan, akwai rubuce-rubuce da Kirista suka yi daidai wannan kisar domin su ba da falalar Annabi Ishaq, su kuma nuna shari'ar Annabi Ismail. To babu shari ga Annabi Ismail. Annabi Ismail bai zo da komai ba face alkhairi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo gare shi ko yake wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar mishi kyakkyawan ambato a cikin jama'a ta ƙarshe. Ko babu abin da yake tare da Annabi Ismail face kyakkyawan ambato. Salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim, wanda shine asali duka gaba ɗaya. Dukkanin annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, dukkaninsu cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ne, in ban da ƙalilan.
Za mu zo gobe za mu ji insha Allahu ta'ala. Annabawan da duk ake aikowa cikin zuri'ar Annabi Ibrahim na ake aiko su.